Kalmomin da mataimakin gwamnan jihar Kano Abdulsalam ya zo ya yi waino baya cikin kundin tsarin mulkin ƙasa. Wannan ka iya sa wato a kafa dokar ta ɓaci a wannan jiha, domin lokacin da muka fara sa'insa, muka fara faɗa, suka fara faɗa, suka fara cewa za su fito da hayaniya, za mu fito da hayaniya, ai dama ita ce ansa ɗin ta dokar ta ɓacin. Kuma ina baka tabbaci da cewa tabbas Kano za ta shiga cikin wannan jerin, domin kalmomin da ya faɗa ai baya ma cikin kundin tsarin mulkin ƙasar nan. Da dai ita jam'iyyar APC a matakin jiha ta yi Allah wadare da wannan kalmomi da ya fito ya yi, wadda ba kalma ce ta mutane masu hankali ba, ba kalma ce ta mutane da ya cancanta a zaɓe su su zama suna jagorantar mutane ba. Dama kuma yana ɗaya daga cikin kurakurai da aka yi da ƙila ba a kai shi lokacin da za a zaɓe shi a matsayin mataimakin gwamna bai tafi NDLEA an je an duba kwakwalwarsa ba. Da yawan mutane suna magana da cewa kamar ba shi da lafiya, ya shiga wani guri da aka sa shi a intensive care a asibiti. Well, in akwai wannan ma ya kamata a ce zuwa yanzu an je an duba kwakwalwar shi Abdulsalam Gwarzo, domin ka kalli matar aure, matar da take tare da mai gidanta, kuma mai gidanta a yanzu babban mutum ne a Najeriya, kamar shugaban jam'iyyar APC na ƙasa. Ita kuma a matsayinta ta profesa tana da 'ya'ya, tana da jikoki, tana da surukai, har ka kalle ta ka zo kana cin mutuncinta, kana gaya mata kalma da zagi. Wannan abun ai Allah wadare ne da shi. Kuma irin waɗannan mutanen ya kamata in a waje ne, ƙasashen da suka ci gaba, na gaya maka cikin kwanaki 2 zuwa 3 da dole ne sai ya sauka daga kan mukaminsa na mataimakin gwamnan jihar Kano. But amma dai notwithstanding, idan kai la'akari da abin da yake faruwa yanzu a Najeriya, kamar jihar Rivers ɗin, abin da ya faru, dama 'yan ƙananan fitintunu ne suka zama manya. Da Kano ba ta cikin jerin wacce ya kamata kila a ce an sa ta a irin wannan abin na state for emergency. Amma dai yanzu in kai la'akari da abin da suka gaya wa alƙaliya lokacin da take shari'a, da kuma kalmomin da suka gaya wa shi kansa Ribadu, shi wanda shi mataimakin gwamnan ne ya faɗa, da shi yanzu kalmar da ya fito yake gaya matar shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, to wannan ina gaya maka da zaran mai girma shugaban jam'iyya ya da daga umra bayan sallah, tabbas jihar Kano za ta shiga jerin jihar da za a sa ta a wannan wato state for emergency, saboda kalmomin da yake faɗa ɗin yanzu in mun fara za mu mai da martani. Idan muka mai da martani, rigima za ta ɓarke. Akwai maganar sarautar Kano wadda kotu ta yi shari'a ta tabbatar da Aminu Ado shine matsayin sarki, wadda in Allah da zuwa Supreme Court. Amma kana ji suka fito, shi gwamnan da kansa ma yana cewa hakimai su sai dawaki, su yi ado, su fito su zo su gaida sarkinsu. To wannan dukkanin turba ne na a kafa musu wannan state for emergency, tunda dama kunnen kashi ne da su, mutane ne da ba sa iya bin doka da oda, ba sa bin dokar da kotu ta kafa musu, ballantana kuma a ce har ma kanan ta zauna lafiya. Kana in kai la'akari da shi kalmomin mataimakin gwamna din, ai duk kusan kalma ne iri ɗaya da nasa da na Abba din, because abin da shi ya fito yake faɗa, ƙila dan dai kawai ko dabara ce irin ta mutumin karkara bai gama wayewa ba, yasa shi har yake iya kama sunan gwaggo kuma ya da zagi a ciki. Gwaggon nan kuma kowa ya ji mai waƙa ma ya ce gwaggo uwar kowa ce. So ko kana so ko baka so, wannan gwaggon ta yi gwamna shekara 8, mijinta ya yi gwamnan nan shekara 8, matar gwamna ce ita, ta mulke ka, ta mulki iyalanka, ta mulki 'ya'yanka, ta mulki duk wani wanda yake ƙarƙashin Abdulsalam Gwarzo. Kai da kake mataimakin gwamna na wannan zamanin na yanzu, da gwamnatin ma ba wani kima ne da ita ba, ba wani kallanta ake a matsayin wata gwamnati ba, because duk kalmomin da ake ta faɗa masa cewa ko ya rabu da local government ne ko ai ba shi ne illar ba gaba ɗaya, abin da aka ci ne yake bin jini shine illar, ita ce ta sa dole sai mutum ya yi irin wannan sambatu. Saboda haka ina so in gaya wa ita gwaggo ta yi haƙuri, iyalan gwaggo su yi haƙuri, shi kansa Baba Ganduje ina ba shi haƙuri, ina ba wa dukkanin ɗaukacin 'ya'yanta da waɗannan kalmomi suka fita wadda ba za su ji daɗin abin da aka faɗa ba su yi haƙuri. Amma dai tabbas Kano za ta shiga cikin jerin wannan state of emergency, saboda in mun fara da martanin sallah, in mun fara da martanin zagin gwaggo, in mun fara da martanin zagin Baba Ganduje, da abin da aka yi wa NSA wato Ribadu, da abin da aka yi wa alƙaliya, duk in muka fito da wannan abubuwan, to Kano sai ta wuce Rivers ma.
To amma Honorable Ahmad S. Aro, baka ganin kamar za a ce kun sauɗe daga gwadabe irin na demokuraɗiyya? Me da gamin wancan rikici na takun saka siyasa ku da batun abin da ake ganin ya saɓa wa kundin tsarin mulkin Najeriya?
Idan ka duba na farko, ita matan nan da yake zagin ta, yake cin mutuncin ta, matan shugaban jam'iyyar APC ne na ƙasa. Mu kuma shugabannin jam'iyya ne a nan jihar Kano. Kaga na farko muna biyayya ga shi jagoranmu Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Muna biyayya ga ita kanta gwaggwa ɗin domin matarsa ce, ya kamata mu girmama ta. To ai idan wani bare ya fito ya zo ya zage ta, ya ci mutuncinta, uwar jam'iyyar APC tana da ruwa da tsaki na ta yi magana, tana da ruwa da tsaki na ta kare mutuncin wannan matar, domin ta zauna lafiya, ta ba da gudunmawa a jihar Kano. Har gobe gwaggon Kanawa tana ba mutane abin da ake cewa tallafi na rayuwa. Mace ce mai mutunci, mace ce mai karamci, mace ce wadda ta san darajar al'umma, kuma tana iya tafiya tare da mutane, tana iya zama da al'umma ta taimake su. To ai in aka zo za a ci mutuncinta, babu wani dalili da yasa za mu ja baki mu yi shiru. Ko kundin tsarin mulki ya yadda a yi magana ko bai yadda a yi magana ba, in dai za ka taɓa kima da daraja na matar gwamna ko kuma matar shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, ai babu wani dalili da zai sa mu shiru mu ƙyale ka. Abdulsalam daga wannan karin ya ci taliyar ƙarshe. Ku jira zuwan baba, za ku ga aiki da gama. State of emergency a Kano, ai wannan kaman gamawa ne ma da farawa yanzu. Ina son tabbatar muku da wannan kalmomin da mataimakin gwamnan jihar Kano Abdulsalam ya zo ya yi waino baya cikin kundin tsarin mulkin ƙasa. Wannan ka iya sa wato a kafa dokar ta ɓaci a wannan jiha, domin lokacin da muka fara sa'insa, muka fara faɗa, suka fara faɗa, suka fara cewa za su fito da hayaniya, za mu fito da hayaniya, ai dama ita ce ansa ɗin ta dokar ta ɓacin. Kuma ina baka tabbaci da cewa tabbas Kano za ta shiga cikin wannan jerin, domin kalmomin da ya faɗa ai baya ma cikin kundin tsarin mulkin ƙasar nan, baya cikin abin da gwamna ya kamata zai fito ya faɗa, domin ba ita ce ta takara ba, ba ita ce ta yi gwamna a jihar Kano ba. Ita mata aure ce, tana da mutuntaka, kuma tana da magoya baya, tana da masoya a jihar Kano. Wannan ɗin shine zai sa 'yan jam'iyyar APC ba za su bar wannan abin a zauna ba, domin ba za a ci banza ba gaskiya.